أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yau kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau ma ga wata fa'ida gare ku ‘yan uwa magidanta masu fama da matsala ta saurin kawowa ko rashin jinkiri yayin kusantar iyali ko rashin yi fiye da sau ɗaya ko sau biyu a dare. To ga wannan fa'ida, insha Allahu a yi ƙoƙari a jarabta ta domin samun waraka da samun ci gaba ɓangaren kusantar iyali. Abubuwan da ake buƙata wajen haɗa wannan fa'ida ga su kamar haka. Da farko za a samo citta garinta, sannan za a samo garin tafarnuwa, sannan za a samo garin kanumfari, sannan za a samo garin zogale, sannan abu na ƙarshe shine za a samo garin kuka ko kuma ganyen kuka. Wannan su ne abubuwa da ake buƙata wajen haɗa wannan fa'ida. Da farko za a samo garin citta, za a samu cokali 2, za a samo garin tafarnuwa cokali 1, sannan za a nemo garin kanumfari cokali 2, za a nemo garin zogale cokali 5, sannan garin kuka za a samu cokali 1 shi kuma. Za a haɗe su waje ɗaya a gauraya, sannan za a riƙa ɗiban rabin teaspoon, a samo ruwan shayi ƙaramin kofi a zuba a ciki a bar shi ya huce, sannan a sa cokali a juya a shanye. Ana shan wannan ne da daddare minti 20 kafin a kusanci iyali. Ko kuma wannan haɗi da kai in za ka ci abinci da daddare ka ɗiba kamar teaspoon ƙaramin cokali ka barbaɗa a kan abincin da za ka ci, sannan ka ci wannan shi ma da daddare in za ka ci abinci ka ci da daddare. In kuma da shayi ne, rabin teaspoon za ka zuba a ruwan shayi ba madara, idan ya jiƙu ka juya ka shanye sau ɗaya a dare. Wannan ka haɗa shi ka riƙa amfani da shi, insha Allahu in kai kamar sati kana yi ya riga ya kama jikinka, to za ka ɗau lokaci ba tare da ka yi amfani da shi ba. Kuma wannan fa'ida kar a yi wasa, a yi ƙoƙari a jarabta ta domin mun bayar da ita kuma alhamdulillahi an samu biyan buƙata. Allah ya sa mu dace. Sannan kar a manta, idan ana amfanuwa kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha mai albarka, ku riƙa mana like, ku yi subscribe na wannan tasha ta mai albarka, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Sannan wanda suke da tambaya ko ƙarin bayani za su iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya dubawa domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta a yi sharing a tura zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.